Saro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da almuru, da fatan ana cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Litinin, tushen aiki, 19 ga watan Zulqaida 1445 bayan hijira. Tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, 27 kenan ga watan Mayu na shekara 2024 miladiya. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa da zan karanta muku labaran a halin yanzu. Gwamnatin jihar Kano ta yi kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya sa baki a rikicin da ya kai kan sarautar sarkin Kano. Ya wani taron manema labarai a yau a gidan gwamnati, mataimakin gwamnan jihar Kano kuma da Aminu Abdulsalam Gwarzo ya ce tsawo bakin Tinubu zai ceto jihar Kano daga fadawa cikin rudani. Gwarzo ya lura da cewa jihar Kano ta yi suna wajen zaman lafiya da kwanciyar hankali duk da sarƙaƙƙiyar siyasa da take da shi. Mataimakin gwamnan ya buƙaci shugaban ƙasa da ɗauki matakan da suka dace domin hana ci gaba da wannan sa'insa. To ana haka ne sai ta babbar kotun jihar Kano ta umarci sarkin Kano da aka sauke, Alhaji Aminu Ado Bayero, da ya daina bayyana kansa a matsayin sarkin Kano. Sannan kuma ta umarci kwamishinan 'yan sandan Kano da ya gaggauta fitar da shi daga gidan sarkin Nasarawa da ke kan titin zuwa fadar gwamnatin jiha. A wani jaridar Solas Best ta rawaito cewar kotun ƙarƙashin mai shari'a Amina Adamu ita ce ta ba da umarnin a yau. Bugu da ƙari, kotun ta hana Alhaji Nasiru Ado, Dr. Ibrahim Abubakar na biyu, sai Alhaji Kabir Muhammad Inuwa da Alhaji Ali Ibrahim Gaya ci gaba da bayyana kansu a matsayin sarakunan Bichi da Gaya da Rano da kuma Ƙaraye. To hakan na zuwa ne yayin da wani lauya nan Kano, Barista Abba Hikima Fagge, ya ce akwai kurakurai kan gyaran dokar masarautun jihar Kano ta shekarar 2024 wadda ta ba da damar dawo da Malam Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano na 16. Hikima ya ce kirarin cewar majalisar dokokin jihar Kano ta gaggawar amincewa da ƙudurin gyaran dokar a makon jiya, kuma tana da sassa guda shida ne kacal waɗanda ba su yi cikakken bayani ba kan hanyoyin da ya kamata a bi domin naɗa sabon sarki. Ya ce a halin yanzu babu wata cikakkiyar doka da take tafiyar da harkokin masarautu a jihar Kano. To gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf ya amince da naɗa Hajiya Hawa Isa Ibrahim a matsayin mai riƙon shugabancin gidan talabijin na RTV. Haɗin nata ya biyo bayan dantar wadda aka yi shugaban gidan talabijin ɗin Mustapha Indabawa. Wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan wata 27 ga watan da muke ciki, ɗauke da sa hannun sakataren gwamnatin jihar Kano Abdullahi Bichi, ta ce naɗin ya fara aiki nan take. Dama dai tun kafin haka da yammacin wannan rana ne shi Mustapha Indabawa ya sanar da ajiye kujerar tasa, kamar yadda wallafa na saƙo a shafinsa na Facebook. Sannan kuma gwamna Abba Kabir Yusuf ya kaddamar da jirgin farko na maneta aikin hajjin bana daga nan jihar Kano da za su sauke farali a ƙasa mai tsarki. Jirgin ya tashi da ƙarfe 11:40 na safiya tare da jimillar mutane 578 a cikin jirgin Max Air da ma'aikatansa 20, inda suka nufi filin jirgin sama na Sarki Abdulaziz da ke Jidda. Gwamna Abba Yusuf ya buƙaci maniyatan da su kasance jakadu na gari na jihar Kano da Najeriya ƙasa mai tsarki, tare da yi wa jihar Kano da ƙasa baki ɗaya addu'a. To da cikin labaran ƙasa da na ƙetaren, gwamnatin tarayya ta dakatar da shirin farfaɗo da kamfanin jiragen sama na ƙasa har sai abin da hali ya yi. Ministan sufurin jiragen sama na ƙasa Festus Keyamo ne sanar da haka yau yayin taron manema labarai na ma'aikatu da ake shiryawa domin bayyana irin nasarar da gwamnatin Tinubu ta samu a cikin shekara ɗaya. Keyamo ya ce jirgin da aka so yin amfani da shi kenan ba jirgin Najeriya ba ne, illa dai kawai an so yin amfani da wani jirgi na ƙasar waje domin sojan gona da shi a matsayin jirgin Najeriya. Wannan mataki dai na zuwa ne yayin da gwamnatin tarayya ke shirin sake duba kan cefanar da filayen jiragen sama na ƙasa domin tabbatar da yin adalci. A cewar sa, Najeriya da masarautar Saudiya sun amince su dawo da jigilar jirage na dakon kaya tsakaninsu. Yayin da duniya ke bikin ranar yara a yau, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da faɗaɗa hanyoyin samun ilimi mai inganci. A wata sanarwa da ya fitar da tunawa da ranar ta yau ta hannun mashawarcinsa na musamman kan kafafen yaɗa labarai Ajuri Ngelale, Tinubu ya ce babu wani ɓangare da za a bari domin ci gaban Najeriya.
Shugaban ya tabbatar wa iyaye masu da masu riko da kuma iyalai a faɗin ƙasar nan ƙudurinsa na ganin an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali kan koyo ga yara tare da inganta harkar ilimi a ƙasa. To ita ma uwar gidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu ta alƙawarin dawo da ƙungiyar matasan manoma a makarantun Najeriya. Ta bayyana haka ne a wani taro da ta shirya domin tunawa da ranar yara ta duniya ta bana da aka gudanar ɗakin liyafar cin abinci da ke fadar gwamnatin tarayya Abuja. Ta ce nan ba da jimawa ba za a ƙaddamar da ƙungiyar manoma ta matasa a makarantun firamare da sakandare mallakar gwamnati a faɗin Najeriya. A cewar ta, shirin wani ɓangare ne na ƙoƙarin ƙarfafa aikin noma tsakanin matasa a faɗin ƙasa. To su ma ƙananan yara a nan Kano ba bar su a baya ba ta ɓangaren gwada da bikin ranar yara ta bana, yayin da iyayensu suka raka su zuwa wuraren shaƙatawa kamar gidan zoo da wuraren tarihi da kuma makarantu da sauran wurare domin yin murnar ranar. A hirar su da wakiliyarmu, yaran sun buƙaci iyaye da gwamnati da su tabbatar suna kare masu 'yancinsu.
Muna kira ga gwamnati da su taimaka wa ɗalibanmu wajen irin su scholarship da kuma gina asibitoci na yara ƙanana masu buƙatu.
Kazalika su ma shugaban ko kuma shi ma shugaban wata ƙungiya kenan ta ci gaban matasa, Sada Emmanuel Gabari, ya buƙaci iyaye da su riƙa ɗaukar matakan ko kuma ɗaukar marayu kenan da ke waje don ba su kulawa da ta dace, kasancewar akwai tan ƙananan yara da ke garin ba waje wanda rashin samun kulawa ke zamar masu illa. Ya kuma ba da shawarar horar da matasa sana'o'in dogaro da kai, kasancewar idan iyaye ba su da ilimi ko aiki ko kuma sana'a, a nan ne za su san muhimmancin koyar da matasan sana'o'in dogaro da kai. Gwamnatin jihar Kano ta alƙawarin farfaɗo da ɗakunan karatu a makarantun gwamnati domin bunƙasa ilimin yara da sauran jama'a. Muƙaddashin shugaban hukumar kula da ɗakunan karatu ta jihar Kano, Suleiman Huda Adamu, wanda ya bayyana haka yau wajen bikin ranar yara, ya bayyana cewa manufarsu da cewa da kan yara kan al'amuran da suka shafi yara da kuma sanin irin ƙarfin da suke da shi a matsayin makomar al'umma. Da yake bayani kan taken bikin na bana, kare yaran Najeriya daga illolin fasahar intanet, Hodi ta bayyana muhimmancin ko kuma bayyana muhimmancin kare yara daga haɗuran da ke tattare da fasahar kafafen sadarwa. Ya ƙara da cewa don cimma manufar an samar da kayan aiki na yau da kullum don koyawa yara kyakkyawan hanyar amfani da fasaha. To a ɓangaren siyasa kuwa, kotun sauran ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Kogi ta tabbatar da gwamna Usman Ododo a matsayin halasashen gwamnan jihar Kogi. Kotun mai alƙalai uku ƙarƙashin Ado Birnin Kudu hukunci ta yanke ta ce dan takarar gwamnan jihar mai na jam'iyyar SDP Murtala Jaka ya kasa gabatar da hujjoji kan tume-tumen da ya gabatar wa kotun. Birnin Kudu ya ce an gabatar da zaɓen gwamnan jihar ta hanyar amfani da dokar zaɓe. Idan ba manta ba, hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC ta sarrafa Ododo na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar da aka yi ranar 11 ga watan Nuwambar bara. To a wani ɓangaren kuma, kotun sauran ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Bayelsa ta tabbatar da zaɓen da aka yi wa Douye Diri a matsayin zaɓen gwamnan jihar Bayelsa. Kotun mai alƙalai guda uku ƙarƙashin mai shari'a Adekunle Adeleye ta kori ƙada ɗan takarar jam'iyyar APC Timi Sylva shigar gabanta. A saboda haka, saboda rashin ƙwaran hujjoji. A hukuncin da ta amince da shi a yau, kotun ta ce masu ƙara sun kasa gabatar da cikakkun hujjoji kan zargin da suke dangane da zaɓen gwamnan jihar ta Bayelsa. Daga nan ne kuma kotun ta kori ƙarar ba tare da ɓata wani lokaci ba. Nan ma dai babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta kori ƙarar da ke nema soke zaɓen fidda ɗan takarar gwamnan jihar Edo na jam'iyyar PDP da aka yana 22 ga watan Fabrairun bana. Idan za a tuna, an ayyana Asue Ighodalo na jam'iyyar PDP kenan a matsayin wanda ya lashe zaɓen fidda ɗan takarar gwamnan jihar Edo. Sai dai mataimakin gwamnan jihar da aka soke da kan kujerarsa, Philip Shaibu, ya yana rashin amincewarsa da sakamakon zaɓen, inda ya maka jam'iyyar gaban kotu. A hukuncin da yanke, mai shari'a Omotosho ya ce babu wanda yi da zai sa Philip Shaibu ya kalubalanci sakamakon zaɓen fidda gwanin, kasancewar bai shiga zaɓen ba tun da farko. Mai shari'a Omotosho ya ce tsohon mataimakin gwamnan bai ka'idar da jam'iyyar PDP ta shimfiɗa ba, balle a ce ya garzaya gaban kotu domin neman haƙƙinsa. A saboda haka tabbatar da nasarar da Ighodalo ya samu a zaɓen fidda ɗan takarar gwamnan da aka a jam'iyyar PDP. To shi kuwa ɗan takarar shugaban ƙasa zaɓen da ya gabata ƙarshen jam'iyyar Labour, Peter Obi, ya yi ƙarin haske kan yiwuwar haɗewar jam'iyyar sa ta LP da kuma jam'iyyar PDP.
A wata hirarsa da aka saki a shafin YouTube ƙarshen mako, Obi ya yi tsokaci kan kalaman da Atiku yi na yiwuwar mara masa baya a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa daga yankin kudu maso gabashin Najeriya idan har shi aka baiwa tikitin takara. Ya ce ya ji daɗin sanarwar da Atiku ya fitar kan shirin mara masa baya don har shi ne aka tsara a matsayin ɗan takara. Sai da ya ce inganta rayuwar 'yan Najeriya shi ne babban burin su, ba magana ta ra'ayi na ƙashin kai ko kuma siyasa ba. Wani rikici ya kauya yau bayan da wasu 'yan daba suka fara mambobi da kuma shugabannin jam'iyyar Labour reshen jihar Edo wanda suka fito domin yin zanga-zanga da nuna adawa da ci gaba da kasancewar Julius Abure a matsayin shugaban jam'iyyar na ƙasa bayan da aka yunkurin tsige shi a makon jiya. 'Yan dabar wanda yawan sai kai 20 sun afka taron mutanen ɗauke da muggan makamai, lamarin da ya tilasta masu fantsama a kan hanyar domin tsira da rayukansu. Hatta 'yan jaridar da suka je domin ɗaukar zanga-zangar ba a basu a baya ba, kasancewar 'yan dabar sun yi yunkurin kutsa kai cikin sakatariyar 'yan jarida da ke Utako domin farwa manema labarai. Daga bisani dai an samu lafawar ƙurar bayan da jami'an tsaro suka gaggawar zuwa wajen tare da neman kowane ɓangare ya mayar da ƙasa cikin kube. Majalisar Dattawa ta fara zaman jin ra'ayin jama'a kan wata doka da za ta samar da taken Najeriya da sauran batutuwa da suka shafi wannan taki na Najeriya. Shugaban masu rinjaye na majalisar, Sanata Benjamin Bamidele, wanda ya wakilci shugaban majalisar a zaman majalisar, ya ce ɓangare na biyu na taken ƙasa da ake da shi shine zai kasance addu'ar ƙasa. Sai da ya ce idan har aka ga damar haka, za a ci gaba da tuntuɓar juna kan wannan al'amari. A nasa gudunmawar, Attorney General na ƙasa ko ministan shari'a Lateef Fagbemi ya ce gyaran bai kamata ya zo ta hanyar 'yan majalisa kaɗai ba, ya kamata ya zama an tuntuɓi al'ummar Najeriya. Tunan ma dai ministan shari'a na ƙasa ya kira da soki hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihohi. Fagbemi ya yi wannan kira ne a yau a ɗayan taron ƙasa kan ƙalubalen tsaro da shugabanci na gara matakin ƙana hukumi da aka shirya Abuja. A cewar sa, duk tare don kundin tsarin mulki da ya tanadar da su tabbatar da 'yancin gashin kan ƙana hukumi, an sha samun rugujewar ƙana hukumi ba bisa ƙa'ida ba, ko kuma soke su, ko kuma raba kan ƙana hukumi da manyan ma'aikatan gwamnati wanda musamman gwamnatocin jihohi suke yi. Ya ce kamar da yake a cikin kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 162 5 da 8 cikin baka na sun haɗin gwiwar ƙana hukumi da jihohi wanda ya bai majalisun dokoki na jihohi da tantance kuɗaɗen shiga da ƙana hukumomi suke samu. Hakan ya ƙara ƙarfafa wa jihohi cinye kuɗaɗen su ba tare da wani tsoro ba. Ya kuma bayyana cewar ɗaya daga cikin ƙalubalen da suke ci gaba da fuskanta tsarin tarayyar Najeriya shine rashin baiwa ƙana hukumomi 'yancin gashin kansa a matsayin mataki na uku na gwamnatoci. Fadar shugaban ƙasa ta ce naira 477,000 da ƙungiyar ƙwadago ke nema matsayin sabon mafi ƙarancin albashi abu da ba zai yi ba. Ta kuma shawarci ma'aikatan da su kasance da gaske wajen neman buƙatar su. Fadar shugaban ƙasar ta kuma ce abin da ya kamata ya zama muhimmi wajen amincewa da sabon mafi ƙarancin albashi da kwamitoci uku kan sabon mafi ƙarancin albashi suka yi duba da irin kuɗaɗen da ake da su za su iya biyan adadin da aka amince da shi. Da yake zantawa da jaridar Vanguard da ta hira da ya Abuja, mai ba shugaban ƙasar shawara kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ya bayyana cewa gwamnatocin tarayya da jihohi suna da ƙarancin ma'aikata. Ta ɓangaren tsaro kuwa, rundunar tsaro ko kuma rundunar 'yan sanda kenan ta ce manoma sun jikkata yayin wani rikici tsakanin manoma da makiyaya dajin Hayin Kogi da ke karamar hukumar Birnin Kudu jihar Jigawa. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da jami'ar hulɗar jama'a nan don 'yan sandan jihar DSP Lawan Shisu ya fitar ranar Litinin. Ya ce an kai wani mutum mai shekara 42 da kuma su huɗu da suka samu raunuka zuwa babban asibitin Dutse, inda suka karɓi magani kuma tunaka sallame su. A cewar Shisu, ana ci gaba da ƙoƙarin kamo waɗanda ake zargi da aikata wannan ta'adi bayan da suka cika wandonsu da iska. Nan ma dai sama da 'yan bindiga 100 ne suka kai hari ofishin 'yan sanda ne Faji a wannan rana. Rahotanni sun bayyana cewar harin ya sanadin fafatawa tsakanin 'yan bindigar da jami'an 'yan sanda, inda da dama daga cikin 'yan bindigar da suka kaddamar da harin suka jikata. Lamarin da ya haifar da fargaba tsakanin mazauna garin, yayin da harin ya haifar da musayar wuta tsakanin ɓangaren daga bisani. Kakakin da 'yan sandan jihar Benjamin Hundeyin ya faɗa manema labarai cewa masu sana'ar caɓa ne suka kai harin domin kalubalantar ta doka kenan da aka sanya a kansu. Karfe 7 da mintuna 15 a ƙetare da ke Katsina, haka abin yake a Bichi da ke nan jihar Kano, 6 kenan da mintuna 16 agogon GMT da Ghana.
Labaran ƙasar na ƙetare ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za ku iya bibiyar mu a shafukan sada zumunta na Facebook da kuma Instagram kan Arewa Rediyo 93.1. Tulale marabanku. Daga ƙetare kuwa za a ji cewar hukumar kula da kan yakoki ta ƙasar Afirka ta Kudu na cikin shirin kota kwana idan lokacin da ƙasar ke shirin gudanar da babban zaɓen ƙasar ranar Laraba. Hukumar kula da kan yakoki ta bayyana haka ne cikin wata sanarwa a yau yayin da ƙasa da kwanaki 2 rage gudanar da zaɓen ƙasa da na larduna Afirka ta Kudu. A wata sanarwa da kwamishina Michel Masifato ya fitar, ya bayyana cewar jami'an tsaro sun baza jami'an su a faɗin ƙasar da nan gudanar da zaɓukan da suka haɗa da rakiyar katunan zaɓe da kuma gadin muhimman kadarorin ƙasa. Rasha za ta cire ƙungiyar Taliban daga cikin jerin ƙungiyoyin ta'adda da aka haramta, kamar da kamfanin dillancin labarai na RIA ya bayyana. Wannan da yana zuwa ne shekara 3 bayan da ƙungiyar ta karɓe karagar mulki a Afghanistan. Moscow dai ta shafe shekaru tana kyautata alaƙa da ƙungiyar Taliban, inda suka sha rufe ƙofa tsakanin su tare da bunƙasa harkokin kasuwanci da Afghanistan duk da takunkumin da ƙasashen duniya suka ƙaƙaba mata. Kamfanin dillancin labaran ya rawaito ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov yana cewa kwanan da su ɗauki matakin cire su daga cikin jerin ƙungiyoyin ta'adda na duniya. Matakin da yana iya ƙara bunƙasa alaƙar diflomasiyya tsakanin Rasha da kuma Afghanistan.
Kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a ɓangaren kasuwanci za a cewar ministan noma da samar da abinci na Abubakar Kyari ya ce samar da hanyoyi masu amfani a fannin ya samar da ayyukan yi kusan 60,000 a cikin shekara ɗaya. Kyari ya bayyana haka ne a yau yayin da yake ba da bayanai kan nasarar da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya samu a fannin noma. Ya ƙara da cewar ma'aikatar ta ƙaddamar da noman rani tare da noma kadada sama da 118,657 na alkama a jihohi 15 a wani mataki na ƙara haɓaka noma a duk shekara. To hakan dai na zuwa ne kamar da gwamnan jihar Enugu Peter Mbah ya ce gwamnatin za ta ƙara yawan noma domin bunƙasa ma'aikatan tattalin arziki na jihar. Peter Mbah da yake zanta da manema labarai a Enugu a wata tattaunawa da yake nan da su domin bikin cikarsa shekara ɗaya kan karagar mulki, ya ce ɓangaren noma zai bunƙasa tattalin arzikin jihar Enugu. Ya koyi da cewar gwamnatin sa za ta ƙara samar da noma a ƙananan hukumomi tare da kuma da samar da yanayi mai kyau ga masu zuba a hannun jari a ɓangaren aikin gona.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na ci gaba da fara tashin ganin ta ɗauki mai horar da ƙungiyar ƙwallon ta Leicester City kenan Enzo a matsayin wanda zai maye gurbin tsohon mai horar sa Mauricio Pochettino, yayin da ta matsa kaimi wajen ganin ta ɗauke shi a ƙarshen makon da ya wuce. Da farko dai Mark Kenna shi ma yana cikin masu neman aikin horaswa a Chelsea. Da sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton na ƙoƙarin naɗa shi a matsayin magajin Roberto De Zerbi, duk da nasarar da ya samu a gasar Premier tare da Leicester City a kakar wasa ta gabata. A rawaito mai horaswar yana buɗe ya buɗe ƙofa kenan da tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea.